Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku. Har yanzu idan dai baku shagala ba, muna nan a cikin littafin nan mai suna Rubutaccen Al'amari, wanda yake zo muku a tashar Binta Garba Sale Novels TV. Ni Mama Hanifa muke ƙoƙarin kawo muku, muke ƙara tunasar da ku da ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Rubutaccen Al'amari kashi na 7. Haka rayuwa ta ci gaba da juya musu duk wata kulawa da gata. Amma Umar yana yi wa Kairi shi, yayin da ita kuwa take ta azabtar da shi ta yadda baya samun ko magana mai daɗi ma bare ya samu haƙƙin shi da ke kanta. Duk da yana yawan zuwa inda take, amma hakan ba abin da yake sama mishi sai azaba da baƙin ciki, ko tafin hannunta bai isa ya murza ba sai ya sha baƙar magana. Yau Monday kuma, yau kwananta 8 da tarewa kenan. Yau tun da safe Hamma Umar ya shirya komai tsaf kamar yadda ya saba, sannan ya shiga wanka. Sauri sauri ya shirya don yau zai fita, zai je gidan gwamna don duba lafiyar shi. Duk da dai bai gama hutun auren nashi ba, amma zai je don duba lafiyar shi. Bayan ya gama shirin shi tsaf, sannan ya fesa turaren shi mai tarin ƙamshi. Laptop nashi da phone ɗin shi ya ɗauko. Sannan ya fito falo, kan dining table ya ajiye su. Sannan ya ja cups guda biyu tea ya haɗa. Sannan ya ɗan juya riƙe da cup ɗin ya nufi cikin falo gaban Ummu ɗin ya ɗan tsaya cikin sanyi ya ce, "Kairi, taso ki sha tea, sauri nake zan fita yanzu yanzun nan zan dawo." Kallon shi tai, sannan ta kalli yadda tea ɗin yake ta tururi, da alamu ruwan yana da zafi sosai. Ido ta lumshe cikin jin daɗi da sha'awar da sheɗan ya kawo mata. Fuskar shi ta kuma kalla cikin mugunta, ta miƙe ta tsaya gaban shi. Hannu ta sa ta karɓi cup ɗin tare da tsura mashi ido. Shi kuwa kan shi ya sunkuyar tare da ɗan juya tea spoon ɗin da ke cikin cup ɗin. Ita kuwa murmushin mugunta ta yi, cup ɗin ta ɗago tare da watsa mishi ruwan zafin a fuska. Ba zato ba tsammani ya ji ta watsa mishi tea ɗin a fuska, da jin wani irin zafi da raɗaɗi ya ji yana ratsa shi. Jin zafin kuwa da ya sauka a jikin shi, ya yi wani irin yunƙuri ya hankaɗa ta da ƙarfi sai da ta faɗi ƙasa. Sai kuma cup ɗin hannun shi ma ya kubce ya yi ƙasa. Hannun shi ya rinƙa yarfawa yana ɗan juyawa kai, yana jin zafin na ratsa fatar shi, duk har cikin zuciyar shi yake jin zogin. A take fuskar shi ta jajir, sai zufa ke ta keto mashi ta ko'ina. Ita kuwa Umu tana ture yana ture ta tana faɗuwa, ta kife kai tare da sakin kuka. Kuka ta saki da ƙarfi, shi kuwa jin kukan yayi sauri ya yi kanta yana zuwa ya ɗago ta. Ya sa hannu biyu ya riƙe kafaɗunta, ido ya zuba mata cikin wani irin yanayi, ya lumshe ido, murya a sanyaye ya ce, "Ki yi haƙuri Ummul Kairi, ba wai na ture ki don zafin ruwan da kika watsa min ba ne. A'a wallahi na ture ki ne don kar ruwan ya fantsalu ya dawo jikinki ya ƙona ki, ki yi haƙuri." Ido Ummu ta zuba mashi tare da ƙara sautin kukan nata tana yi tana mita. A cikin zuciyarta kuwa tabbas ta cika da mamaki, har cikin ranta ta ji mamakin yanayin da Hamma Umar ke mata magana a yanzu bayan ƙona shi ta yi, sannan kuma shi ke bata haƙuri, har kuma yana cewa ya ture ta ne don kar ita ma ta ƙone. Kuma a zahiri da ka ga fuskar shi ka san yana jin zafin ƙuna, amma bai bi ta kan shi ba, ya tsaya bata haƙuri. Shi kuwa Hamma Umar har cikin ran shi ba wai ya ture ta don ta watsa mishi ruwan zafin ba ne, kuma ya ji zafin yadda ya ture har ta faɗi har ta kai da tana kuka. A hankali ya kuma matso ta yana kallon bakinta da take ta kuka, da iya ƙarfinta ya lura so take ta tara mishi maƙotansu. Kuka take tana, "Allah zai saka min, ka raba ni da kowa nawa, ka zo kana azabtar da ni, na tsane ka." A hankali sunkuyar da kanshi cikin sauri ya manne bakin shi da nata lips ɗin, ta yi wa riƙon ɗinta ya yi wa riƙon taushi ita, idanun shi ya lumshe tare da sa hannun shi ɗaya ya zagayo ƙugunta. Ita kuwa ido ta zaro waje cikin tsantsar firgita da tsoro ga tarin mamaki. Hamma Umar ne ke manne yake manne bakin shi da nata. Gaba ɗaya rufe bakin nata ya hana ta kukan bare rakin da take yi da son tara mishi mutane. Shi kuwa Hamma Umar idon shi a lumshe ya saɓule lips ɗinta a bakin shi cikin lumshe ido ya juya ya koma bedroom ɗin shi. Wanka ya sake yi, sannan ya canza kaya. Ya fito falo, kan dining table ya je phone ɗin shi ya ɗauka.
Kanshi a sunkuye ya zo gefen ta ya tsaya yana jin yadda take yin kuka. A hankali ya ce, "Ayya Kairi, ki yi haƙuri ki bar kukan nan kin ji, bari in je in dawo, ki gaya min me kike son in miki." Miƙewa ta yi ta nufi bedroom ɗinta tana kukanta na rashin gaskiya. Haka ya fita yana mai tuhumar kanshi da ya gaza riƙe amanar da ya ɗauka. Tun da ya fita bai samu ya dawo ba sai ƙarfe 9:30 na dare. Yana shiga cikin gidan bedroom nashi ya shige wanka ya yi, sannan ya fito ɗaure da towel a falo ya ɗan zauna. Jin gidan shiru kamar ba kowa a ciki. Miƙewa ya tare da lumshe ido, tabbas yana buƙatar kulawar Ummu, amma haka ya fuskara. Zuwa yanzu ya fasa kasa yin controlling ɗin kanshi. A yanzu kuwa ya gane cewa shi mutum ne mabuƙaci mai son kulawar matarsa. A hankali ya miƙe ya nufi ɗakin nata, cikin sa'a ya samu ƙofar a buɗe take. A hankali ya murɗa hannun ƙofar tare da turawa. Yana shiga ya hango ta kwance kan gadon. Ƙofar ya maida ya rufe cikin sanyi ya zauna gefen ta, a hankali ya kwanta tare da sauke ajiyar zuciya. Jikin shi ya manna da nata, a hankali ya sa hannu ya jawo ta jikin shi. Kan ƙirjin shi ya kife ta, a hankali ya fara shafa gadon bayanta. Murya can ƙasa cikin raɗa ya ce, "Ummul Kairi, Kairi ki tashi." Ido ta buɗe cikin yunƙuri tare da yin mutsutsuka da mutsutsuka idan tana cewa, "Wallahi bana son ka, ka fita harkata." A hankali ya ƙara matso ta, bakin shi ya saita cikin kunnenta, iska ya ɗan hura mata cikin rauni da rawar murya ya ce, "Ki tausaya min Ummul Kairi, ki ji ƙaina, ki tallafa min, ki bani haƙƙina Kairi, kar ki zamto silar sa ni cikin wani hali." Ture shi take yi tana, "Ni ba ruwana da halin da zaka shiga, in ka saka cikin wani hali ko ka sa kanka, ka sake ni in auri wanda nake so, kamar kai kuma ka je can ka nemi wacce za ta so ka." Cikin rawar murya kamar zai yi kuka ce, "Kairi ki tausaya mijinki Ummu, ni fa ɗan uwanki ne. Zaki so na cutu? Please ki yi haƙuri, ki amince da ni Ummu, ba zan cutar da ke ba, kar ki cutar da ni, ki bar ni na raɓi jikinki. In ban raɓe ki ba, wa zan je in raɓa?" Jin yadda yake magana yana cakuɗa ta da yana juya ta, yasa ta rinƙa kuka tana birgima har sai da ya sake ta sannan ya zauna gefen ta yana mai karkarwa. Ita kuwa ganin haka ta miƙe ta koma falo. Daga wannan rana haka suke rayuwa kullum da salon azabar da Ummi ke shiryawa Hamma Umar ɗin shi kuwa gaba ɗaya yana rayuwa ne cikin tarin buƙatar ta, yayin da hakan ya ƙara ba wa Ummu damar juya shi haka. Kwanaki suna tafiya, makonni sun ja, har sun fara ƙirga watanni. Hamma Umar kuwa har yau bai san menene daɗin auren ba, shi kuwa bai iya kai ƙara ba bare ya kai ƙararta. Anti Halima na yawan kiran Hamma Umar ta ce, "Ya Ummu ta nutsu ko?" Sai ya ce mata, "Eh, ba komai fa." Ita kuwa Anti Halima bata gamsuwa, hakan yasa tana yawan zuwa weekend, to hakan yasa kaf ta lura da zaman da suke yi. Ya Usman kuwa tunda aka yi auren ya ƙi zuwa a cewarsa sai Ummu ta daina kuka. Hamma Umar kuwa rana ɗaya ɗaya ne baya zuwa cikin Potiskum. Shi da ƙanin shi sun yi su ta hira, yana kula da shi kamar da da sun kan je gun amman su su wuni. Yau Saturday tun safe Anti Halima da Hajjaju da Inna da Aliyu suka shirya za su je gidan su Hamma Umar ɗin. Hajjaju kuwa ta dage sai dai ya Usman ya kai su. Dole shi a hakan ba don ya so ba ya kalli Hajjaju tare da cewa, "To sai ku jira ni na shirya ai Hajiya yawo." Murmushi ta yi tare da cewa, "Za mu jira, je ka shirya. Dan ni na fi yarda da tuƙin ka kai da Umaru. Adam gudu ne da shi. Adam gudu ne da shi." Abubakar ko motarsa kamar zai fere in mutum ya shiga. Murmushi kawai ya yi ya tafi fat ɗinsu. Yana zuwa wanka ya shiga amma ya kasa sai kife kanshi da ya yi a jikin gini. Ya rinƙa wani irin kuka mai cin rai. Zuciyar shi na harbawa da ƙarfi. Zuwa yanzu ya Usman shi kaɗai ya san idan yayi tarin yakan ga jini, amma ya ƙi gaya kowa don yana ga shi lokacinsa ne ya kusa. Haka ya sha kukan shi sannan ya shirya ya fito suka tafi, idanun shi na cike da begen ganin Ummu ɗin. A gidan Hamma Umar kuwa yau kwana yayi cikin takura, haka ya wayi gari a buƙace. Bayan ya dawo masallacin ɗakin shi ya wuce da niyyar ko zai samu ya bacci, amma ina, baccin ya ƙi zuwa. Dole ya fita ya nufi ɗakin nata, yana shiga ya hango ta tana zaune bakin gado, cikin sanyi ya zauna gefenta.
Shiru yana kallon ta, ita kuwa taɓa baki ta yi tare da hararar shi ƙasa ƙasa don ta riga da ta san damuwar shi, ita kuwa tana ga ta nan za ta cizguna mishi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da sa hannun shi ya kamo nata cikin rawar murya ya ce, "Ina cikin matsala, don Allah ki taimaka min. Wallahi na fara cutuwa da rashin kulawar ki, Ummu." Cikin ko in kula ta miƙe ta je gaban dressing mirror ta tsaya tana gyara gashin kanta. Miƙewa ya tare da matsowa bayan ta suna kallon juna ta cikin madubin. Hannun shi yasa ya tattara gashin nata a hankali ya ce, "Ki san mani aron lokacinki da jikinki na ɗan wani lokaci, ta haka za ki ceci lafiyata." Juyawa ta yi a tsiwace za ta yi magana kenan ya fusgo ta jikin shi. Cikin rawar jiki ya haɗe bakin suri ɗaya. Ido Ummu ta zare jin yadda Hamma Umar ɗin yake mata wani irin hot kiss. Cikin zafin nama ta ture shi ta koma jikin mirror ta tsaya tana rawan jiki tare da kallon yadda Hamma Umar ɗin ya birkice gaba ɗaya. Lips ɗin shi sun yi jaji sai sheƙi suke, idanun shi ma sai sheƙi suke, alamun sun ciko da ƙwalla. Ido ta kuma zarowa ganin ya zare jallabiyan jikin shi ya nufi kanta yana cewa, "Zan karɓi haƙƙina Kairi, tunda na lura baki da tausayi, so kike ki kashe ni." Kai ta rinƙa juya mishi tana cewa, "Kar ka matso ni, wallahi bana so." Bai kula ta ba sai ƙara matso ta yake. Ganin haka yasa cikin sauri ta lalubo kwalban turaren da ke kan mirror tana nuna mishi tana cewa, "Kar ka iso, Hamma Umar, ka fitan min da ɗaki." Bai kula ta ba dan shi a zaton shi ko buga mishi kwalbar za ta yi. Ita kuwa yana iso ta cikin tsoro da mugunta ta seti idanun shi ta danna bakin turaren feshin sai cikin idon shi. Da ƙarfi ya rintse idanun shi tare da sa hannu ya damƙe kan shi da hannu biyu, kai ɗin ya rinƙa juyawa tare da yin layi cikin wani irin azabar da ba zai misaltu ba. Gaba ɗaya jikin shi bari yake yi, duk ta inda hudar gashin jikinsa yake zufa ce yake yi tsatsafowa. Ƙwayar idon shi tamkar za su zazzago su faɗo ƙasa, ji yake yi kamar roshin wuta aka cusa mai a cikin idanun. Ba abin da jikin shi ke yi sai rawa. Da ya buɗe bakin shi zai yi magana sai ya kasa, sai lips ɗin shi su yi ta rawa tamkar mai jin sanyi. A haka ya rinƙa juyi a tsakiyar ɗakin har ya je bakin gado. Lokaci ɗaya kuma ya rinƙa murza kan shi a cikin gadon don azabar da yake ji. Ita kuwa Umma da fara murmushi ta yi ganin yadda ya rintse idanun shi, jikin shi na rawa. Amma zuwa yanzu tsoro ya rufe ta ganin yadda Hamma ɗin yake cikin azaba da gigita. Gefe gefe ta tsaya jikinta na rawa cikin tsoro, a hankali ta fara cewa, "Hamma, Hamma." Yana jin ta amma ba shi da damar amsawa. Abin da yake yi sai murzan kan yake yi da yake yi. Sai murzan kan nashi yake yi da yake cikin dauriya da ƙarfin hali ya ɗan buɗe idon. Ihu Ummu ta yi cikin firgici ganin yadda ƙwayar idanun nashi suka yi jajir tamkar za su yi aman wuta. Sun fito waje sun hargitse. Shi kuwa Hamma Umar buɗe idon da ya ɗan yi sai da ya ji ƙahon zuciyar shi tamkar za ta dare don iskar da ta ɗan shiga cikin idon. Cikin sauri ya sake rumtse idanun ya ƙara danna kan shi akan gadon. Ummul kuwa gaba ɗaya ta tsinke sai kuka ta saki da iya ƙarfinta tana kiran shi tana, "Hamma Umar, ka tashi, ka tashi mu tafi asibiti." Ganin yadda gaba ɗaya ya fara sakewa ne yasa ta sake sakin wani ƙara mai ƙarfi. Daidai lokacin ya Usman kuwa ya yi fakin a harabar gidan. Jin yadda Ummu ke kuka da ƙarfi yasa cikin zafin nama ya fito da sauri ya nufi cikin gidan yayin da Aliyu ke bin su da gudu. Suna shiga falon Ummu kuwa tana fitowa a nufinta za ta ɗebo mai ruwan sanyi ya wanke idon. Ganin ya Usman ɗin ne ta yi sauri ta je gare shi cikin kuka da tsananin tsoro da firgici ta riƙe hannun Usman tana buga ƙafafunta da ƙarfi tana kuka, murya na rawa take cewa, "Ya Usman, Hamma Umar, ya Usman, Hamma Umar, ya Usman." Har ga Allah a zatonsa ko laifi ta yi wa Umar ɗin ya ɗan razana ta shi yasa take kuka. Aliyu kuwa tun da ya ga yadda take kukan kawai ya sa sai ya nufi ɗakin da take ta nunawa. Ya shiga ya hango Hamma Umar ɗin yadda yake, da gudu ya juya falon cikin tsoro ya ce, "Ya Usman, Hamma Umar bai da lafiya, ka zo ka ga yadda yake yi." Daidai lokacin kuma su Inna da Anti Halima da Hajjaju suka shigo. Jin abin da Aliyu ke faɗa yasa suka nufi cikin ɗakin da sauri. Suna shiga Usman ya tallabo ɗan uwan shi a jikin shi cikin rawan murya da buga zuciya ce, "Hamma na, Amma Umar ɗan uwana, me yake faruwa da kai? Amma Umar, ka yi min magana mana. Amma Umar, me ke faru? Anta Halima ce cikin rawan jiki ta kira Dr. Abbas, abokin Hamma Umar ɗin, sannan ta juya ta kalli Ummu da ke ta zara ido, jiki na rawa alamun rashin gaskiya. Cikin tuhuma Anta Halima ta buga mata tsawa tare da cewa, "Ki bar yi mana kuka, ki gaya mana me ke damun shi, me ya same shi?" Jikin Usman ta kuma matsowa ta kalli Hajjana da Inna da suke ta kuka. Aliyu kuwa gaba ɗaya jikin shi rawa yake ganin yadda jikin Hamma Umar ɗin ke rawa. Tsawa Halima ta kuma buga mata cikin watsa mata harara. Ƙara riƙe hannun Usman tai, shi ma Usman da yake rungume da ɗan uwan shi cikin rawar murya ya ce, "Ummu, me ya samu Hamma Umar? Me ke matsa me matsawan ciwon sa?" Ƙara riƙe hannun Usman ɗin ta yi cikin rawar murya ta ce, "Ya Usman, idon shi ne yake mai ciwo." Cikin mamaki da ƙara tuhuma Anti Halima ta ce, "Me ya samu idanun nashi? Yaushe ya fara mishi ciwo? Me a cikin idon? Na san dai Hamma Umar bai da ciwon ido, amma jin yadda yake yi kamar wanda maciji ya tsirta mishi dafi a cikin idon. Me ya samu idon? Ina tabbatar ina tambayar kin shiru." Baki na rawa ta ce, "Turare ne a cikin idon." Gaba ɗaya kusan a tare suka zara ido waje cikin tsoro suka ce, "Turare kuma?" "Eh," ta ba su amsa tana rawar murya. Jin haka Usman ya rungumo shi cikin sauri ya ce, "Aliyu, je ka ɗebo mun, buɗe mun mota mu tafi asibiti." Aliyu har ya miƙe. Hajjajin ta kalle su cikin sauri ta ce, "Usman, ajiye shi, maza ɗauki makullin motarka yanzu ka je layin Fulani ka siyo mana madarar shanu wanda ba a tafasa ba, daga nan ka biya Islamic chemist ka siyo Zamzam." Cikin juya kai Usman ya ce, "Hajjaji, waɗannan abubuwan me za su yi? Mu tafi asibiti kar turaren nan ya kashe mai ido." Inna ce ta kalle shi cikin ƙarfin gwiwa ta ce, "Ajiye, ajiye shi, ka gudu yanzu ka siyo su." "To," ya ce tare da kwantar da Hamma Umar ɗin, sannan suka fita da sauri shi da Aliyu. Kai tsaye layin filoli suka je, suka yi sa'a kuwa suka samu ɗanyen madarar shanun, daga nan suka siyo Zamzam, sannan suka nufi gida. A gidan kuwa Dr. Abbas ya zo tun bayan fitar su Usman, amma Hajjaju ta hana a sa mishi komai. Dole Dokta ya haƙura yana jiran dawowar su Usman. Su Inna da Hajjaju kam gaba ɗaya ba su yi tunanin ya aka yi turaren ya shiga idanun shi ba. Anti Halima kuwa tuni ta zargi ƙanwarta bare da ta ga kwalban turaren a tsakiyar ɗakin. Su Usman na dawowa Hajja ta ce a haɗa Zamzam ɗin da madarar shanun a bashi ya sha. Haka suka haɗa suka bashi ya sha. A hankali ya fara jin zogin da zuciyar shi ke yi yana raguwa, sannan ta kamo hannun shi cikin sanyi ta ce, "Faruk." Cikin rawar murya ya ce, "Na'am." "Alhamdulillahi," Inna ta ce, sannan cikin jin ƙarfin gwiwa ta ce, "Halima, je kicin nasu ki kawo roba mai ɗan girma." "To," ta ce tare da ficewa da sauri. Tana kawowa Hajjajin ta ajiye mai robar a gaban shi, sannan ta matso da ƙwaryar madarar shanun cikin kula ta ce, "Ga madarar shanu ƙasa nan, ka sa hannunka a ciki ka rinƙa ɗiba kana wanke idanunka, buɗe idon." "To," ya ce, sannan ya sunkuya kan robar ya cika tafin hannun shi da madarar, sannan ya sunkuya da kanshi idanun shi ya manna ciki ruwan madarar shanun, sannan ya buɗe ƙwayar idanun shi a cikin ruwan madarar. Wani irin zafi ya ji ya ziyarci ruhin shi da zuciyar shi gaba ɗaya, sai da ya rinƙa karkarwa. Hannun shi ɗaya ya sa ya kamo hannun Ummul da ke durƙushe a gefen shi wanda shi bai san wa ya riƙe ba. Sannu sajan suka rinƙa jera mashi, ya Usman kuma yana zuba mashi madarar shanun a haka. Duk wanda ya sa idanun a ciki sai ruwan madarar ya yi baƙi. A hankali har ya fara yin ja, har ya zamo in ya sa idanun a cikin ruwan madarar baya canza launi. Haka kuwa take idanun nashi suka yi fari tas, har kamar sun fi na daɗin fari. Sannan aka miƙa mishi goran Zamzam ya riƙa wanke idanun, sai gashi sun fito ras. Dr. Abbas ne ya kalli Dr. Umar cikin kula ya ce, "Kana gani na kuwa?" Murmushi ma Umar ɗin ya yi tare da cewa, "Sosai ma kuwa, gani na normal, har kamar ya fi na da." Ajiyar zuciya Dr. Abbas ya tare da cewa, "Tabbas muna da manyan likitoci a kusa, ga magani mai sauƙi. Gaskiya na yi mamaki, tsoffi sun zama likitocin babban Dr. Umar." Dariya suka yi baki ɗaya, sannan Hajjajo ta kalle shi ta ce, "Ko maciji In ya yi tsartuwa mutum ya tsarta mutum yawun shi a idanu, haka ake, kuma da izinin Allah mutum zai yi ras. Haka kuwa kowane turare ko wani abu mai chemical, zaka ga gubar za ta yi ta bin jikin nonon. Dariya Usman ya yi cikin jin daɗi ya ce, aiko mun ga zahiri. Da haka Dr. Abbas ya tafi, su kuwa falo suka koma suka zauna suna ta hira. Anti Halima kuwa gaba ɗaya hankalinta na kan Ummu da Hamma Umar. Ta lura sarai da yanda Ummu ke yawan sata kallon Hamma Umar ɗin, shi kuwa kamar bai ma san da ita a wurin ba. Hakan yasa ta ƙara zargin Ummu ɗin. Anti Halima ce ta shiga kicin ta fara yi musu girki. Sai daga baya ta kira Ummu da ke zaune kan dining table, ita da Aliyu suna lallatsa laptop ɗin ya Usman. Ta shiga kicin ɗin ta kalle ta a fakaice ta ce, Sarauniya, ke ce da bakin Sarauniya, ke ce da bakin ki, ni ce da shiga kicin ko? Kunya babu, kin zauna kina danne danne. Ga magi ki ɓare mini, sannan ki wanke fruit ɗin nan ki kai wa su Hamma Umar ɗin da su Hajjaju. To, ta ce cikin sanyi, sannan ta fara ɓare magin don ta lura Anti Halima tana tuhumar ta. Gashi sai harare harare take watsa mata, sai hararta take yawa rara take watsa mata. Kuma ta sani in Anti Halima ta gane ita ce ta fesa wa Hamma Umar turare a idanu, to shi to fa ta shiga tara. Ta san ya Adam zai ji, in kuma ya ji abban su zai ji, in ko suka ji shikenan sai buzunta. Tana gama ɓare magin ta miƙa mata, sannan ta wanke fruit ɗin ta shirya su a plate guda biyu, sannan ta nufi falo da su. Tana fita Anti Halima ta ja robar da ta sa mata magin a ciki da niyyar za ta sa a girkin nata, sai ta ji robar tana ƙamshin turare. Ƙara shinshinar robar ta yi, aiko ƙamshin kam ras ta ji shi. Kai ta jinjina tare da cewa, ba shakka zargina ya tabbata, Ummu ce ta fesa wa Hamma Umar turare a idanun shi. Kai ta kuma juyawa tare da cewa, Ummu, ban so haɗa ki da ya Adam ba, amma kin ji kanki, dole in gaya mishi. Ita kuwa Ummu a falo tana shiga ta ji Hajjo da Inna suna, wai ni abun mamaki Faruk, ya aka ka fesa turaren a idanunka? Kai ba yaro ba. Bai yi magana ba sai latsa wayar shi da yake yi. Ita kuwa Ummu gaba ɗaya jikinta ya ɗauki ɓari, tana jin tsoron kar Hamma Umar ya faɗi abin da ke faruwa a tsakaninsu. Inna ce ta kuma kallon shi cikin tausayawa, don ita ta san Umar da zafin zuciya, ko ma menene ba faɗa zai yi ba. A hankali ta ce, ko garin feshe-feshen turaren nan ne shine ya je ya fesa a idanun shi? Tunda shi mutum ne ko yaushe ka ji shi da turaren a jikin shi. Usman ne ya girgiza kai cikin kula ya ce, a'a kam, ba yadda za a yi ya fesa wa kan shi turare a cikin idanun shi, ai ba yau ya fara mu'amalantuwa ba da turaren. Ido Ummu ta kuma zarowa don ganin kamar duk sun gane ta, sai kallon Hamma Umar ɗin take cikin yanayin ya rufa mata asiri. Stool ta jawo gaban shi shi da ya Usman, ta ajiye musu plate ɗin fruit ɗin, sannan ta ɗan ɗago cikin rawan ido da suka cika da ƙwalla alamar ka rufa min asiri. Shi kuwa fuska ya tsuke cikin kauda idanun shi a kanta. Gaban sa Hajjajin ta je ta ajiye musu nasu, sannan ta zauna tana fuskantar Hamma Umar ɗin da alamun neman alfarma. Hajjaju ta kalle shi tare da cewa, Faruk, ana maka magana kayi shiru, ya aka yi ka fesa turare a idanunka? Kai ya juya cikin sanyi ya ce, Ummu ce. Ido Ummu ta zaro waje cikin rawan jiki, sai hawaye sharshar a idanunta. Sa Hajjaju kuwa su ma ido suka zaro cikin kallon shi suka ce, Ummu ta fesa ma turare? Fuska ya tsuke tare da cewa, ni kam ban ce ba, ka ji tsohuwa fa, ki tsaya ki ji me zan ce mana. Usman ne ya tsira mashi ido, sannan ya kalli Ummu da ke ta rawar jiki, ya kuma kalli Hamma Umar ɗin da yake kallon ta, sai ya ce, to Hamma Umar, muna sauraron ka. To masu sauraro, duka duka ina ga anan ya kamata in dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa ku kwana lafiya.